Nan ɗan iska. Ba yanzu nan in dai ba munafiki ba ne kai, ina za ka biyo ni nan? Na manta ban rufe ƙofar mota. Wallahi na manta ban rufe. Ai idan munafiki ne kai za ka biyo ni. Haba Alhaji, wannan rayuwa dan kola ɗin ma da ake ɗan sha. Kola ɗin ma da ake ɗan sha yanzu ina za ka same ta? A ɗora hotonka ana ganin ka kana cin daɗi. Wallahi an danne talaka.
Ah, man karantina. Wai laɓa-laɓan me kake yi ne?
Ai ka gani irin ku ne munafukai, ana ruwa kuna ƙirgawa. Burin ku ku zauna akan layi, kai daman duk abin da nake kana cikin gidan nan saboda munafunci da sa ido. Na gama laɓa-laɓan, na gama komai a yayin munafiki kana cikin gidan ka zaune. Ni yanzu duk ɓuyan da nake yi kar ma a ganni ina ɗan jin daɗin nan, yanzu kan ana nuno ka kana jin daɗi. Wallahi mun kowa ya kaɗe a duniyan nan. Yanzu a ƙara komai farashi, komai ya ƙara tsada. Ni yanzu roƙon da nake yi, ya Allah ka ɗauke farashin tsadar abinci daga kan abinci ya koma kan sigari. Ya Allah ka ɗauke tsadar gero ya koma kan giya. Ya Allah na roƙe ka, ka ɗauke tsadar da ake na rayuwar nan. A afka ta kan bala'in can wata ƙasar. Shinkafa ta yi tsada, Allah ka ɗauke tsadarta. Ka ɗauke tsadarta ka afka kan sigari. A'a, a ce kayan shaye-shaye sun fi komai ara.
To kuma na ga a cikin tsadar rayuwar da ake ciki, na ga har lemo kake sha.
A'a, in ban sha lemo ba, karantina so ake ya mutu. In ban sha lemo ba, kana gani na no meat no oil.
To ai lemon na ga ya tashi daga ₦100 ya koma 120.
Duk tsadar rayuwa, Allah ka ɗauke tallafin tsadar lemo ka mai da shi kan giya.
To ita gurasar kanta ita ma fa da ka ga ₦50 50 ce, amma yanzu ɗari ɗari fa ake siya.
Ai ina roƙon Allah ya ɗauke tsadar alkama ya mai da shi kan giya.
Kai karantina, da alama kuɗi ka samu.
A yanzu ne yanzu wannan.
Anya ko karantina baka daki kulli ba? Alhaji bai watsar da kuɗi ba ko ka tsinta?
Ni yanzu na fi so ka lallaɓa ka fita daga waje. Saboda yanzu ana hango ni ina ɗan jin daɗin nan, wallahi a Najeriya ana gani sai an ƙara tsada abubuwa.
Ai ni na fita waje ma karantina, ai he kuwa zan ma jama'a su zo su ganka kana cin gurasa har da lemu. In kira ma jama'a su zo su taya ka ci.
Ai shi Pop Cola da kake tunani, Pop Cola. Rabona da Pop Cola la tun da ya fito.
Da dukkan alama kuma karantina na ga ai wannan ma ba fa cola ba ce. Fanta ce fa.
Ya Pop Cola.
Fanta ce.
Na yi Fanta.
Anya ko ba yunwa kake ji ba karantina?
Pop Cola.
Tab. Allah karantina ka samu kuɗi.
Ni dai ina roƙon ya Allah, ya Ubangiji, masifin nan da muke a ciki, Allah ka ɗauke su.
Amin.
Ka watsa su can daji da ake shirke-shirke ake bokaye suke tsubbace-tsubbace.
Amin.
Allah ka ɗauke mana wannan bala'in yunwa. Wallahi ana cikin yunwa.
Amin. Ba wai.
Wallahi akwai wanda bai ci komai ba, bai ci abinci ba yanzu haka.
Da yawa. Ma kaga su manya suna nan ba ruwansu, suna cikin AC abinsu.
A wannan ƙyale su, ai wannan da malamai da su duk magada annabawa ne, wakilai ne na Allah.
Ko?
Kuma su riga sun yi abin da Allah ya ce su zo su yi mana ba. Ranar da wala kirin yana dukan ka, ƙasa tana matse ka tana manne tana fito ɗan iska.
Wayyo. Wai Allah ka raba mu.
Akwai kuɗin karantina.
Allah ka raba mu da shiga wuta.
Ana bunka da kulki. Ka san shi malami da gwamna da shugaban ƙasa magada annabawa ne, wakilan Allah ne.
Wayyo.
Duk wanda ya zalunci ɗan adam wallahi ya ci ubansa da walakiri. Ana murƙuso shi, walakiri na dukan sa dai ana ina haƙƙin karantina. Wallahi ina can a kwance ga wurin aini ana karantina ga bi mai a danno ja ƙara mai. Allah wallahi.
Allah ka ne karantina.
Ka Kai ka je ka ci gaba da harkokinka dan Allah.
To, shikenan karantina. Tunda yunwa ta sa har rowa kake wa mutane.
Ai ina gaya ma wancan magana. Ana cewa ina haƙƙin karantina, ina san in ce. Ai ina gaya maka. Hata can yanzu ka je gidan biki bai santa. A nan za ka ga me yasan, a nan suke kwata. In ba a gidan biki ba, ba za a samu komai ba. A bi gidaje gidaje a kai musu haƙƙin Allah ba za a yi ba. Eh dai su ne yasan, eh dai a nan suke samu. Ana Allah.
Allah ne karantina.
Ana ina in karantina ubanka ya tuba.